Aisha ta ce, Kadima Rasulullahi min gazwati Tabuk, an tafi yaƙin Tabuka an dawo, au Khaybar, ko kuma ta ce Khaybar, shi wanda ya rawaito hadisin ya manta. To idan yaƙin Khaybar ne tana karama, amma aka ce yaƙin Tabuk ne, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, ya ce yaƙin Tabuk kam ai Aisha ta kusan 20, ta kusan 18 a wani lokaci. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaƙin Tabuk, ta ce wa fi sahwatiha sitrun, akwai lungu na ajiyar kaya da akan yi a ɗaki. Wannan lungun to mata sukan samar labule, saboda in ka shigo ɗakin kar ka ga mai ke cikin wannan lungun. Wato kamar a yanzu ne da ake yin wardrobe. Wardrobe shine inda mutum zai sa kayansa, ai kaga yana da ƙofa da komi, amma a zamanin su ana wannan lungun sai a sa labule, ko da ka shigo ba za ka ga mai ke cikin wannan lungun ba. Suna kiran shi as-sahawa. To yana da labule. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho, da ya dawo, to da yake an buɗe ƙofa, fa habbat rihun, sai iska ya kada. Da iska ta kada, fa kashafa nahiyatu sitri, sai wannan labulen ya buɗe. Yana buɗewa an banatin, sai ga yar bebe iri-iri na Aisha a cikin wannan lungun. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, mahaza Aisha, wannan ko menene? Sai ta ce, banati, yar bebi na mana wanda muke wasa da shi. To sai Annabi ya je yana ta kallon su. Wara'a bainahunna farasan, sai ga daga cikin su akwai wani doki, laha faras janahani, shi dokin yana da fuffuke guda biyu, mai riƙa'in, an yi shi da tsumma, doki ne mai fuka-fukai. Da sai manzo Allah ya ce, ma hadha alladhi ara wasatahunna, me na gani a tsakiyar wannan kuma? Kaga Annabi har ma yana kallon abin wasan. Kala, sai ta ce, farasun, wannan ai doki ne. Sai manzo Allah ya ce, wa ma hadha allazi alaihi, to me ke jikin dokin? Kala, sai ta ce, janahani, fuka-fukai guda biyu. Sai manzo Allah ya ce, farasun lahu janahani, doki da fuffuke biyu? Shine sai ta ce, amma samita, yanzu kai baka taba ji ba, anna li Sulaimana khailan laha ajniha, Annabi Sulaiman yana da doki mai fuffuke, baka taba ji ba? Kala, ta ce, fa dahika Rasulullahi, manzo Allah ya fashe da dariya. Ta ce, hatta ra'aitu nawajizahu, sai da na ga haƙoransa. Ita take ba da labari wannan, tana faɗan shi bayan rasuwar manzon Allah, bayan ta girma ta manyanta, tana karantar da mu sauƙin halin manzon Allah. Kuma hadisin yana Sunanun Nasa'i, yana Kitabu Isharatin Nisa, yayi masa babi, sunan babin ibahatur rajuli alla'iba li zawjatihi bil banati. Saboda haka yasa shi al-Imam Nasa'i karara ya fito ya ce halal ne mutum ya bar matarsa ta yi wasa da yar bebi, saboda shari'a ta halatta auren mace tana karama ba ta kai balaga ba. Don haka idan mace ta kai balaga, ita ce wanda in za a mata aure dole sai an nemi izininta. Amma idan mace na karama ba ta kai balaga ba, wannan ita ce shari'a ta halatta uba yana iya zaɓa mata ma'aure. To Aisha ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ne tana karama din, ba ta kai balagan ba. Amma wannan hadisin gaba ɗayansa ingantacce ne, za ka gan shi a Sahihu Abi Dawud, hadisin 4932, na Adabuz Zifaf na Muhammad Nasiruddin Al-Albani, hadisin 203, yana Hidayatul Ruwat, hadisin 3201. To wannan kaga da kanta take ba da labarin zaman da ta yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka Ibn Hajar a littafin Fathul Bari yana mujalla na 10 shafin 433 ya ce ashe ba sai yara ƙanana ake ƙyale su su yi wasa da yar bebi ba, har manyan yara waɗanda sun yi wayo sun yi hankali, idan suna buƙatar wasa da yar bebi, yar tsana, ba laifi ba ne a ba su. Sai ce li'anna Aisha kanat fi gazwati Khaybar binta 14 sana. Lokacin da aka zo yaƙin Khaybar, Aisha tana shekara 14. Imma akmalatha aw jawazatha aw qarabatha, ɗayan ɗayan uku ne, ko dai ta fi 14 ko ta kusa ko kuma ta kai. Ya ce to amma idan aka ce lokacin yaƙin Tabuka fa, fa kanat qad balagat qat'an, a wannan lokaci Aisha baliga ce.
Saboda haka ta riga ta balaga. Fa yatarajjahu riwayatu man qala fi Khaybar. Saboda haka idan ma aka ɗauka a yaƙin Khaybar ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya gani, kaga ya gwada Aisha tana shekara 14, yar bebi. Akasari zaka ga ana barin yara ƙanana ne, da wuya ka ga ma yarinyar da ta kai 14 tana neman wasa da shi. Amma ita Aisha tana ba mu labari ta kai wannan lokacin tana da ƙawayenta suna zuwa kuma su taya ta wasa. To saboda haka sai Ibn Hajar ya ce istudilla bi hadal hadis, wannan hadisin sai ya zama dalili ala jawazi ittikhadhi suwaril banati wal la'ib min ajli la'ibil banati bihinna. Babu laifi a sayo ittikhadhi suwaril banati, ka riƙe ko ka samu yar bebi za ka ba mu yara su yi wasa da shi. Ya ce annahum ajazu bai al-la'ib, malaman suna sun halatta cinikin sama. Saboda haka kana iya wannan kasuwanci na sai da kayan wasan yara litadribihinna min sigarihinna ala amri buyutihinna auladihinna. Saboda kamar yanda malamai suka ce akwai hikima, akwai hikimar da ta sa manzon Allah, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya turo shi ya rusa gumaka, amma kuma duk da haka gashe ƙyale na yara, ya nuna akwai hikima. Mecece hikima din? Yana daga hanyar tarbiyya ga yara.